أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Akwai abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci a rayuwarmu ta yau da gobe, waɗanda kuma mu a matsayinmu na musulmai wajibi ne mu fahimce su domin mu ɗora rayuwarmu bisa waɗannan abubuwa da muka fahimta na koyarwa addininmu. Wannan abu ne wanda ya waje ga dukkan wanda ya amsa sunansa musulmi kuma ya ɗauki manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin abun koyinsa. Yana ɗaya da cikin abubuwan da ya sa muka ba da lokaci mai tsawo cikin waɗannan bayanai, musamman wannan darasi da ɓangaren abin da ya shafi annabta da annabawa da abin da ya tattaru gare su. To, duk da cewa insha Allahu daga wannan darasi ko kuma darasi na gaba, wannan shine kamar zan iya cewa na kusan biyu na ƙarshe. Wannan darasin insha Allahu bayan wannan sati mai zuwa insha Allah idan muka yi darasi mun kawo, za mu ɗan, kamar na faɗa, za mu ɗan huta har sai bayan watan Ramadan insha Allah. To, abin da ke so nuna mana shine ba ɗaukar lokacin da muka yi mana bayani dangane da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai muhimmanci domin fahimci saƙon da suka zo mana da shi, da kuma su kansu waɗannan annabawa ababen girmamawa gare mu baki ɗaya, mu fahimci wazifa, wato wani aiki da suka zo su yi domin su ɗauki hannu su sada mu da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma irin abin da ke tattare da al'amuransu da abin da ya dace da su, wanda ya cancanta da su, da kuma abin da bai cancanta da su ba. Wani abu ne wanda ya koma zuwa ga Rabbul Izzati, zuwa ga Rabbil Izzati Allah subhanahu wa ta'ala. Amma waɗansu daga cikin musulmai, musamman waɗanda ba su karatu ba, suna ɗaukan wasu abubuwa ɗin na Allah subhanahu ta'ala suna ɗora shi kamar akan annabawan bisa cewa su suke yin wannan abun. Shi isa darasi na fahimtar waɗanda Allah ya aiko zuwa ga bayi yake da mahimmancin gaske, domin kar mutum ya kuskure ya ba su wasu abubuwa mustaƙillan, ya ba su wasu mukamai a kan kansu ba tare da ya ɗanfara wasu ayyukan da suka zo zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ba. Wannan yana daga cikin abin da yake mai muhimmanci ga ya kamata dukkan wani mutum mai neman sada bayi zuwa ga Allah to ya ƙoƙari ya nusar da al'umma, ya kuma nusar da jama'a dangane da haƙiƙanin matsayin annabawa da darajarsu da kuma abin da yake suka zo yi ko kuma abin da Allah ya turo su zo su yi a cikin al'amura namu mu bayansa subhanahu wata'ala. To yau insha Allah za mu yi bayani ne kamar a cikin yanzu a cikin wannan littafi na I'tiqad Mo da wanda shi Ayatullah Al-Uzma Makarim Shirazi hafizahullah ya rubuta wannan littafi a cikin wannan ɓangare, cikin ɓangaren nubuwat. Bangaren nubuwat mun zo wani ɓangare da ke cewa fayambaran wa islahi tamamin shu'unin zindagi. Malamin yake cewa mu mu'tagidi wannan annabawa shine fayambaran da menene wa islahi tamamin shu'unin zindagi, da yanda suke gyara dukkan al'amuran da ya shafi rayuwa baki ɗaya. Mu mu'tagidi, mu ɗan shi'a ɗauke muke da aƙidar cewa adiyana ilahi ke bar fayambarane khuda nazil shude maksusan dina Islam. Yake cewa muna da itikadin cewa addinan Allah subhanahu wa ta'ala Waɗanda Allah subhanahu ta'ala waɗannan addinai ya aiko shi ga annabawansa, ya saukan musu da saƙo, maksusan dinin Islam, musamman addinin Musulunci, تنها ناظر به اصلاح زندگی فردی یا منحصر به مسائل معنوی و اخلاقی نبوده است. Yake cewa ba kurin wannan addinin da Allah ya sauka wa annabawa, addinai daban-daban da ya turo annabawa da su, ba kurin wannan ya zama gyara rayuwa ta ɗaiɗaikun mutane kaɗai, ko kuma ƙoƙarin abin da ya tambaru kurin da al'amuran lahira da gyara ɗabi'u na mutane su kaɗai ba ne. Ba wannan kurin shine al'amuran abin da addinin Musulunci zai ba. Ya gyara ka, ya gyara ki, ya gyara ni, abin da ya shafi duniya ta da lahira ta, da kuma kyautata mun ɗabi'una. Ba wannan shi kaɗai ne saƙon da Allah ya turo annabawan nan da shi ba. Balke islah wa behbud tamam shu'un ijtima'i را نیز در بر می‌گرفته. Sai dai a ce banda wannan abun na cewa gyara ɗaiɗaiku, Musulunci ya kuma zo ne ya ga ya gyara, ya ɗaukaka al'amuran da ya shafi dukkan wasu al'amurori na zamantakewa al'umma baki ɗaya. Gaba ɗayansu, حتی بسیاری از علوم و دانش‌های مورد نیاز برای زندگی روزانه، حتی برای زندگی روزانه رو مردم از آنان آموختن که به بعضی از آنها در قرآن اشاره شده است. Hatta waɗansu daga cikin darussan ma, ko kuma ilmomi daban-daban na rayuwar duniya da muke ɗauka a jami'a ne, a ina ne, duk inda, hatta abubuwan da muke karantawa na al'amuranmu na duniya ba, to shi kansa za mu ga cewa ai akwai irin waɗannan abubuwan da dama a cikin Alkur'ani da Allah ya ishara zuwa gare su. Abin da yake cewa ne, hatta bisiyori az ulum, da dama daga cikin ilmomi, wa danishhai mawrid niyaz برای زندگی روزانه را مردم از آنان آموختن. Waɗannan ma da mutane suka koya na al'amuransu na yau da gobe, al'amuran rayuwa na yau da gobe suka koya a cikin al'amura, a jami'a ne, a ina ne, duk suka koyo shi. که بعضی از آنها, waɗansu daga cikin wannan در قرآن اشاره شده, an yi ainihin za a gan shi a cikin Alkur'ani ma Allah ya ishara da su. To duk waɗannan annaba sun zo su koya al'umma. Waɗannan duk suna daga cikin saƙuna. Saboda kada mutum ya ɗauka cewa addinin Musulunci kurin ya zo ne kai kaɗai ɗin ya gyara ka kai, al'amuran duniyanka, ɗabi'unka, hatta al'amura na siyasan, al'amuran tafi da duniya baki ɗaya, rayuwar baki ɗayanta. Menene a cikin wannan, menene a cikin wannan al'amura duk gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wata'ala hikima ce da shi ya kawo dukkan wannan tsare-tsare ya ɗora mutane a kansu. Abin da yake nufi wani haka kuma mu'taqid, mu ɗan Shi'a muna da itikadin cewa یکی از مهمترین اهداف آن پیشوایان، یکی از اهداف آن پیشروان الهی اقامه عدالت در جامعه بشری بوده است. Muna da wannan aƙidar cewa mu 'yan Shi'a, ɗaya daga cikin muhimmancin hadafin turo waɗannan manyan mutane na Allah subhanahu ta'ala, annabawan Allah, shine iqame adalat. یکی از مهمترین اهداف آن پیشوایان الهی, ɗaya daga cikin hadafofin waɗannan waɗanda suke Allah subhanahu ta'ala ya turo su su zama ababen koyi, iqamiyar adalat dar jami'e bashari بوده است, tabbatar da adalci a cikin al'umma baki ɗaya. Adalci, samu su ga cewa adalci ya tabbata a tsakanin al'umma, yana daga ciki. Saboda haka ne ma Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki, cikin Suratul Hadid aya ta 25, yake nuna mana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Allah yake nuna mana cewa lallai laqad arsalna rusulana, lalle mun aiko da manzanninmu bil bayyinati, da ainihin hukunce-hukunce bayyanannu, abubuwa ne wanda suke a fili. Allah ya aiko da su waɗannan annabawansa, ya kawo waɗannan hukunce-hukunce wanda suke bayyanannu, ba wani abu ba. Wa anzalna ma'ahum alkitaba, sannan muka kawo, muka saukar tare da waɗannan littattafai, muka kawo littafi. Ko wani annabi wanda Allah ta'ala ya turo masa da shari'a za ga ya bashi littafi. Wal mizan, muka aiko da ma'auni kuma. Amma wannan dalilin shine Allah yake cewa li yaquman nasu bil qist, domin a tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Adalci zama ya tabbatu tsakanin mutane. Don annaba sun zo ne da littafin nan da ma'auni domin su tabbatar da cewa adalci ya tabbata a tsakanin aljama'a. Sai ka adalci, in ba adalci babu rayuwa. To yana daga cikin al'amuran da ya tabbata a kenan annabawa ba kurin sun zo su ga cewa wasu sa kai ɗaya ko ke ɗaya ko shi ko ni, kurin mu a ɗaiɗaikun mu mu zama muna bautan Allah, muna da kyawawan ɗabi'u, amma ba ruwansu da rayuwar mu ta ainihin siyasa ko rayuwar mu ta zamantakewa, ba ruwansu wannan. Na gashi Allah ta'ala ya nuna mana cewa liyaquma an-nasu bil qist, a tabbatar da adalci tsakanin jama'a. Wannan shine saboda haka kenan, ashe kenan wannan yana daga cikin al'amura wanda suke masu muhimmanci a rayuwar mu ta yau da gobe, tabbatar da adalci tsakanin al'umma. To ina waɗanda suke ganin cewa al'amuran addini ko kuma shi addinin musulunci ba ruwansa da al'amura na siyasa? Domin me al'amuran siyasa? Me siyasa ma tukun? In ka ce siyasa, ba ko da ke al'umman wani lokacin da kayan ambaci siyasa sai su tunanin zaɓen da ake yi, an kafa jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, an zo an ga wani ɗan takara kaza, ɗan takara kaza, an zo an kada ƙuri'a, an yi abu. Wani in ka ce zancen siyasa, kurin abin da mutane za su ɗauka kenan. In an zancen zamantakewa ta al'umma, musulunci yana da wani abu da yake cewa a cikin wannan al'amarin. Kuma zamantakewa al'umma ɗin nan shine tabbatar da adalatul ijtima'iyya. Allah ta'ala ke cewa waɗannan annabawa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan, limadha? Liyaquma an-nasu bil qist. Allah ya cewa domin al'umma su kasance sun tabbatar da adalci a tsakaninsu. Ashe annabawa ba sun zo ne kurin su nuna min abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, duk waɗannan yana daga ciki, da kuma yadda zan zama mai ɗabi'u mai kyau, duk wannan yana daga ciki, amma ba shi kaɗai ne saƙon annabawa ba. Aƙidar mu a Shi'a ba ta taƙaita ga cewa kurin kaza addinin musulunci kana yi kurin ka zo ka takura a masallaci daga carbi a hannunka, ka yi abubuwan da yake, kai salloli kullum, kai salloli shi kenan ka koma ka yi nan, amma al'amuran da ya shafi tafi da al'amuran ijtima'iyya a bashi a hannun waɗansu ba, waɗanda ba su da addini. Annabawan Allah da suka zo suna yin al'amari na nusar da mutane su zama sun gyaru, sun ambara su da ubangijinsu, sun bauta wa Allah subhanahu wata'ala. To amma tafi da rayuwar mu ta yau da gobe, al'amura na tafi da rayuwar al'umma, ganin cewa lallai adalci ya tabbata a cikin ƙasa, yana daga cikin abin da annabawa suka yi. Mu dubi rayuwar manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rayuwar da ya a Madinatul Munawwara bayan ya yi hijira daga Makka, me ya faru? Ya zama shine murshid na al'ummar musulmi, yana nuna musu al'amura, za a je masallaci a yi sallah, za amma kuma za a yi abin da ya shafi tabbatar da adalci. Hatta a Madinatul Munawwara aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya zo ya tabbatar da wani yarjejeniya tsakaninsa da kiristocin da suke Madina, tsakaninsa da Yahudawan da suke Madina, tsakaninsa a matsayinsa na shugaban hukuma ta musulunci da kuma waɗannan waɗanda suke ba musulmai ba. Aka zauna lafiya, amma shi ne shugaban da yake tafi da al'amura ɗin wannan guri a wannan lokaci, shi ne zai alƙalanci ma da dama wasu abubuwan ma da ya shafi hatta su Yahudawa ma ko kuma su kiristocin sukan zo wajen manzo suna neman ya musu alƙalanci saboda adalcin da yake wanzu a Madinatul Munawwara. Wannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata mu san cewa annabawa ba wai kurin sun zo ne kurin su nuna mana sallah da azumi da zakka shikenan. A'a, al'amuran siyasa, tafi da al'amuran al'umma, tabbatar da adalci tsakanin jama'a yana daga cikin abin da ya shafi. Saboda haka idan malamai su ma aka samu waɗanda suka cancanci su wannan, to dama an ce al'ulama warasatul anbiya, abinda annabawa suka zo suka yi, malamai su ma ya kamata su kasance masu irin wannan al'amari. Shi yasa muke cewa wani abu wanda ya shafi al'umma, tafi da al'umma, tabbatar da adalci tsakanin al'umma, kada mu bar ɗan duniya wanda duniya ce a gaban su ya zama na duk al'amuran al'umma yana hannunsu. Duk abin da ya shafi al'umura na tafi da al'umma da tabbatar da adalci ya zama na ko da akwai irin waɗannan ya kamata ya zama na suna da alaƙa da addini. Ya kamata a ce malamai suna da wani abu wanda za su iya takawa wajen ganin adalci ya tabbata a cikin al'umma. Amma in malami ya zama a kowane lokaci ya tattare hannunsa ya yi haka, duk abin da yake faruwa a cikin al'umma ba ruwansa, shi dai zai je sallarsa biyar, zai je in aka masa zakka ya karɓa, a kama ne shi dai, ko kuma a ce mahukunta masu tafi da al'umuran al'umma din ko adalci suke yi ko zalunci suke yi, za su turo masa da dan wani tumuni a gida ya karɓa ya musu addu'a. Wannan wani irin malami kenan? Haka annabawa ya kasance. Tafi da sha'anin al'umma yana daga cikin mafi girman al'amuran da malami ya kamata a ce ya sa a gaba, ganin an tabbatar da adalci a cikin al'umma. Yanzu idan muka ɗauki al'amuranmu da ke tafiya a cikin gida, a cikin gida misali a Najeriya ne ko a Afirka gaba ɗaya ba, kai ba ma Afirka ko Najeriya ba, a duniya ba ke ɗanta. In ka cire wannan, gaskiya nake bayyana mana, ba wai dan ni ɗan shi'a ba ne, gaskiya ce kuma Allah ya gama magana, alhaqqu ahaqqu an yuttaba. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce kuma ita ta fi cancanta a bita. Duk duniyar nan, duk ƙasashen duniya in banda Iran, babu gurin da za ka ga addini shi yake tafi da al'amuran al'umma. Adalci na Allah subhanahu wata'ala bisa yanayin da Allah yake son a tafi da al'amura bisa adalci. Babu yadda za ku ga irin wannan sai an samu cewa malamai suna da hannu wajen tabbatar da tafi da al'amura na hukuma, tabbatar da al'amura na jama'a, suna faɗan abin da Allah ya ce da abin da ainihin Allah yake so da abin da Allah baya so. Idan wani abu majalisa ta yi, ta rubuta, ta ce a tafi da al'amura, suka yi dokoki, sai an tura su zuwa ga wata majalisa daban. Kamar a ce yanzu a tsarinmu na Najeriya muna da majalisar dokoki. Wannan majalisar dokoki idan ta dokanta ta komai, kafin a amince da wannan, watakila sai a ce to shugaban ƙasa zai rantaba hannu a kai. In ya rantaba hannu ta zama doka. To a cikin tsari irin na misali hukumar musulunci ta Iran, ko majalisar dokoki ta yi doka, ba ta zama doka ba kafin shugaban ƙasa ya kai ga sanya hannu, sai an kai ga wata majalisar daban. Wannan majalisa ɗin majalisa ce ta ƙwararru. Su waye ƙwararru a ciki? Akwai malaman addini, Ayatullahi Usman ne, manyan malamai na addini a ciki. Sannan akwai lauyoyi a ciki waɗanda suka san dokokin ƙasa. Akwai malaman addini.
Su malaman addini menene abin da suke yi? Su tabbatar dokar da waccan majalisar dokoki ta sa ba ta saba wa dokokin Allah subhanahu wata'ala ba. Duk in aka bi ɗaya bayan ɗaya da dokokin da suka kafa, aka ga wata doka ta saba dokar Allah subhanahu wata'ala, to ba za su amince da ita ba. Sai a ce a mayarwa da ita majalisar ta yi gyara akan wannan doka, ta yi gyara akan wannan doka, ta yi gyara akan wannan doka, domin sun saba da aya kaza ta Qur'ani ko kuma sun saba da hadisi kaza daga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kuma daga a'immatu ahli bait alaihi wassalam. Wannan shine hakika, domin a nuna cewa addini yana da rawa mai muhimmanci da yake takawa cikin tafi da al'amuran rayuwar al'umma baki ɗayanta. Amma ba wai hikima ba ce a ce dukkan dokar da aka kafa ko ta yi karo da addini ko ba ta karo da addini ba, kurin da 'yan majalisa sun kafa ta, kuma da majalisar nan suwaye a cikinta? Malaman da addini ne dama ba sa shiga siyasa, ba sa irin siyasa mu ta wannan zamanin, demokuraɗiyya ɗin wannan zamanin. Abin aibu ne babba a ga malami ya shiga da gemunsa geme-geme ya je yana kamfen yana cewa a zaɓe ni zan zama ɗan majalisa ko zan zama gwamna ko zan zama hatta kansila. A cikin rayuwar mu ta yau da gobe wannan abun kunya ne. Amma kuma a addinance ba abun kunya ba ne, mu ne muka mai shi abun kunya. Sai a ce ai wannan ya bar addini ko ya bar musulunci ya za shiga siyasa. Me siyasa? Gyaran al'umma shine. To in aka samu malamin da zai iya gyara al'umma, zai iya yin wani abu na ba da gudunmawa wajen gina tafiyar da al'amuran al'umma da tabbatar da adalci, to menene nan ya zo ya tsaya a zaɓe shi? Ba wani abu ne. To in ma bai tsaya ba, a samu waɗansu waɗanda suke da tsoron Allah, suke da wato himma wajen ganin an tabbatar da adalci, su je su tsatsaya a kafa su, malamai su ce a zaɓe su, su yi musu kamfen. In sun zama wa'annan 'yan majalisa ne su, gwamna ne su, 'yan ne sunan kansuloli ne su, ciyamomi ne su na local government, ya zama na suna da alaƙa da malaman. Duk abin da za su yi su dinga jin tsoron Allah. Malaman nan suna nuna da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suna nusar da su abin da Qur'ani ya ce, abin da Allah yake so, domin tabbatar da adalci wa al'umma. Su zo ba su da wani abu da su kaɗai suke, a'a, suna yi amma tare da alaƙa da malamai, duk da su ba su da addini, ba su da ilimin addinin musulunci. In aka tafi da haka, to shi ne aka koyi da waɗannan annabawa, waɗanda mun ga abin da annabawan nan suka zo su yi ba kurin su nuna maka ka yi sallah da azumi da zakka da abun da ya shafi gyara maka akhlaq da ɗabi'unka kyawawa shikenan ba, amma rayuwarka ta zamantakewa, tabbatar da adalci a cikin al'umma suka yi shiru ba. Na suna da abun cewa, saboda haka malamai ma ya kamata a ce suna da irin wannan tsarin na ƙoƙarin sa hannu da taimakawa mahukuntan da ba addini ne a gabansu ba, su taimaka musu ga an tabbatar da adalci. Yanzu da yadda ya fi damu ba a cikin al'umma mu, rashin adalci. 'Yan siyasa da daman 'yan siyasa abin da suka zo su yi shine su yi abu na su yi kamfen ɗinsu, a zaɓe su, su shiga cikin wannan al'amura na mulki, su samu abin da za su samu na rabonsu, albashinsu ne ba albashinsu ba ne, su zama ne tunda duk wani ɗan siyasan da zai zo ya kashe kuɗi, ya sai da gidansa can, ya sai da motarsa can, ya sai da filinsa can, ya kashe kuɗi ya raba 'yan banga, ya raba mutane domin a zaɓe shi. To tabbas in an zaɓe shi, dole kowaye mai ƙwaƙwalwa ya san cewa wannan ɗan siyasar da ya wannan shi ma labudda in ya zama an zaɓe shi sai ya bi hanyoyin da ya samu kuɗin da ya bayar da gurbin wa'ancan abubuwa da kai shi. Kamar ya yi kasuwanci ne, ya bayar, shi ma in aka zaɓe shi zai kwaso ya ga cewa ya ci riba ne ma. To amma aka samu waɗanda suke jin tsoron Allah, ko da ba malamai ba ne suka shiga ciki aka zaɓe su, amma a zaɓi waɗanda suke jin tsoron Allah suka shiga, amma suna da alaƙa da malamai, malamai na nusar da su Ga abin da Allah ke so, ga yadda za a tabbatar da adalci. Sannan wajen zaɓen su da za a yi, an zaɓe su ne bisa yanayin da ake ganin za su kyautata al'umma, za su kawo adalci a cikin al'umma. To in aka yi haka, alhamdulillah, shi ne za ka rayuwa tana tafiya yadda ya kamata. To idan muka dubi rayuwa ta annabawan nan alaihi salam, za mu ga duk haka suka tafi da wannan rayuwa ta su. Ba su kurin zama ba ruwansu da al'umma ba, abin da ya dame su shine sallah, azumi, zakka, wannan kurin shine. Amma zalunci ake al'umma, an cuci wancan, an zalunci wancan, babu zaman lafiya, kuma duk abin da ke faruwa yanzu a Najeriya. Wallahi malamai idan ba su ce wani abu ba, su shigo sun sa baki cikin al'amuran tafi da rayuwarmu ta yau da kullum a cikin al'amuran na ƙasa ba, wallahi sai Allah ya tuhumi malamai. Saboda Allah ta'ala ya faɗa, gashi mun karanta aya. Waɗannan annabawa Allah ta'ala yake cewa an sanna ma'ahum alkitaba wal mizan. Limana Allah ya ce li yaquma an-nasu bil qist. Mutane su zama an tabbatar da adalci. Yanzu in ka ce ina adalci, ina adalci? Daga cikin manya-manyan khulafa ba kan ma'aikatan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a immatu ahli bait alaihi wasallam da khulafa, a cikin su akwai waɗanda ba sa iya barci saboda an samu talakawa a cikin al'ummarsu suna kwanciya ba su ci abinci ba. Ina adalcin a wannan lokacin yanzu? Amma wani malami ne magana. Malaman ma da dama sun zama ɗan kore. Kurin abin da wane yake so, gwamna wane, shugaba wane, ɗan majalisa wane, so shi suke ɗagawa a cikin al'umma ne. Ba sa gaya musu gaskiyar al'amari. Ba sa gaya su da su adalcin da ya cancanta su yi wa al'umma. Ba zaman lafiya cikin al'umma gaba ɗaya, babu security, babu abin da al'umma suke buƙata a cikin rayuwa illa zaman lafiya da security. Amma malamai kowa ya yi gom, ba za a gaya wa mahukuntan gaskiya hakikanin yadda ya kamata su warware wannan matsala. Addini ya zo da hanyoyin warware kowace matsala. In ɗan shi'a ne ya zo ya ce kaza, ya ce haka da Allah tafi, ɗan shi'a ne, kar ku saurare shi, masu zagin sahabbai kuro, kar ku saurare shi. To an ji ɗan shi'a ba zai ce komai ba, ko da yake ɗan shi'a ma akwai al'amura da yawa waɗanda waɗansu waɗanda suke kira, kiran da suke yi a wannan lokacin ba shi ne haƙiƙanin hanyar da ya kamata a wannan zamanin ko a wannan lokacin a kira ɗin ba. Ba zan shiga cikin wannan fagen ba, amma mu abin da muke faɗa shine malami ya faɗi abu wanda yake na tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Adalci liyaquma nasu bil qist, Allah yake annabawa abin da su zo su yi kenan. To ya za a ce kamar da nan raba addini da siyasa, malaman addini da duk wanda ya alaƙantu da addini ba ruwansu da al'amuran al'umma kenan. A shi kurin al'amuransa shine masallaci, shine sallah, shine wa'azi, kurin shi kenan, amma ba ruwansa da al'amuran da ya shafi al'umma. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne al'amarin. To wannan wani abu ne wanda yake mai muhimmanci a rayuwar annabawa, cewa ba kurin sun taƙaita da kiran mutane ne a yi wani abu na ibadoji kurin, amma a bar sauran al'amuran da suka shafi tafi da rayuwar al'umma. Ba haka ba. Fatan mu kurin shine malamai su farka, su farka daga bacci, su kasance duk wani ɗan siyasa wanda yake gwamna ne shi, shugaban ƙasa ne shi, ɗan majalisa ne shi, zamana za su iya kusantar sabbin nasiha, za su kusance shi ta hanyar nasiha. Sannan idan a zahiri wata gwamnati ta karkace babu adalci, a fito a yi mata nasiha, amma a yi wannan nasiha ɗin bil hikima wal mau'izatil hasana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana a littafinsa. A bi hanyar hikima a yi musu nasiha, a kuma nuna musu ga abin da yake na adalcin addinin musulunci, ga inda Allah yake son a tafi da al'umma. Inda ana yin haka, ana taimakekeniya tsakanin malamai da su mahukunta din, wallahi da yanzu muna cikin zaman lafiya. Amma a duk lokacin da aka samu malamai sun nisa, sun kutsa, sun yi nisa Cikin son duniya da tattara al'amuran duniya da yi wa mahukunta kamfen da yi musu maula, to har abada ba za a samu gyaran al'umma ba, har abada al'umma za ta barbarce, har abada wannan al'ummar za ta zama cibayayyen al'umma, kuma talakawa za su zama cikin wahala, kuma ba za a samu islahi, ba za a samu gyara ba, don annabawa ba haka suka yi ba. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tahirin.